Matukar kana amfani da WhatsApp, wannan bidiyon naka ne, domin kamfanin WhatsApp sun saki sabon AI wanda zai canja tsarin chatting na WhatsApp na har abada. Wannan AI din yana da matukar amfani a gare ka, kuma yana da matukar amfani ka tsaya ka kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe. Kafin nuna muku ya AI din yake, ya za a yi ka same shi a cikin WhatsApp ɗinka, sannan kuma ya ake amfani da shi, ka manta da liking bidiyon nan da sharing ɗinta da following ɗina a social media da subscribe da channel ɗina. Don haka kai tsaye mu shiga cikin bidiyon nuna muku yadda za ku yi amfani da wannan AI ɗin, da yadda za ku samar da shi a cikin WhatsApp ɗinku, da kuma yadda zai kasance zai taimake ku a yau da kullum a rayuwarku. Bari mu shiga cikin WhatsApp mu ga yadda za a yi mu samu AI ɗin nan. Kai tsaye da ka shiga daga saman wannan WhatsApp ɗinka, zaka ga gashi na Ask AI. Zaka iya mata tambaya kowane iri ya baka amsa. Gashi nan misali ne mata tambaya na ƙirƙirar hoto kamar yadda kuke gani, "Imagine a candy dress", kamar yadda kuke gani yanzu yanzu zai min generating ɗin wannan hoton ya bani amsa. Sannan zan iya mata tambaya ta rubutu kamar yadda kuke gani, shi ma zai iya bani amsa da sauran abubuwa. Yadda za ka yi ka samu wannan AI ɗin, za ka same shi ta hanya biyu: ko dai ta saman WhatsApp ɗinka ko kuma ta nan gefen. In ka danna wannan alamar logo ɗin, shi ma zai kawo kan AI ɗin, sai ka iya man rubutun duk da kake so ya baka amsa. Sannan ka sani a cikin WhatsApp Messenger kaɗai za ka samu, banda WhatsApp Business. Idan kuma baka samu wannan AI ɗin ba, kai sauri kai updating ɗin WhatsApp ɗinka zuwa latest version, wata kan ka shiga Google Play Store ko App Store kai updating ɗin WhatsApp ɗinka zuwa latest version, shikenan za ka fara more wannan AI ɗin wanda yake da matuƙar amfani a cikin WhatsApp. Yan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon. Ina so in san ra'ayinku, me kuka amfana da shi a wannan bidiyon. Sannan kar ku manta da liking da sharing da subscribe da following ɗina. Naku Abba Pocket Tech, sai mu haɗu a bidiyo na gaba.